Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Daga inda muke tsaye muna kallon likita na ƙoƙarin ceto rayuwar yarinyar a lokacin. Hawaye ne yake sauka a idanuwana, a hankali na dafe bakina da hannu. Kada sautin kukana ya fito a lokacin. Na dafa kaina a bango, yadda nake kuka shi ya ƙara tayarwa mutanen da ke gurin da hankali. Sai cewa suke, "Haba Rahama, ku daina kuka haka mana." Dadi da ke fitowa daga ɗakin tare da likita ya ɗago kai ya ɗan kalli gurin da nake manne da bango ina kuka cikin tashin hankali. Tambayar Dadi da likitan da suka fito daga ɗakin su mama ke tambaya da cewa ta tafi ko? Dadi ne ya jiyo inda suke yake cewa, "Sai haƙuri mama, Allah ya karɓi abin shi ko?" Nan gaba ɗaya a lokaci guda guri ya ruɗe da ihu, shi kanshi Dadi gani ɗaya za ka mai ka fahimta a ƙarfin hali yake yi kawai a lokacin. Gaba ɗaya muka kwaso muka nufi gida, kowa hankalin shi a tashe. Gidan mahaifan Dadi aka wuce da kayan yarinyar. A can aka yi mata sutura aka kai ta makwancinta. Allah ya karɓi baƙuncin musulmi, Allah ya gafarta wa Hanifa. Gidan ya koma shiru, ba ka jin motsin komai sai ɗan hayaniya jefi-jefi daga sauran ɓangaren gida. Ita ko Zulfa abin ya so ya mayar da ita kamar wata zautatta. Don mutuwan ya buge ta sosai a zuciyarta. Ba uwarta ba, ko mu da muka ɗan saba da ita rashin ta ya mana zafi, balle uwarta mahaifiyarta. Ita kenan mace a duniya ana neman haihuwa ido rufe, don sun saka lamarin haihuwa a cikin kishinsu. Ba mu shiga gurinta ba sai da dare, lokacin mutane sun rage yawa a fat ɗin nata. Ni da Gajiya da Farida da Amira da Nasir muka shiga fat ɗin. Wani tsami ne ya daki hancinmu, kai ka ce kamar ba ɗakin 'yar ƙwalisa ba ce irin Zulfa. Ashe nama ne ya ruɓe a firij yake wannan warin haka. Da sallama muka shiga ɗakin, tana zaune da mahaifiyarta da Mama Laraba a ɗakinta. Ga kaya a saman gadon ana tarawa. Ko ina komatse a fat ɗin kamar ɗakin tsohuwa. Sallama muka fara yi sai muka fara gaida su muna musu yaya haƙuri. Allah ya sa ta huta. Mama Laraba ta ce, "Amira, Amira, Allah sarki, ƙanwarki abokiyar wasan ki yau Allah ya karɓi abin shi." Shiru muka yi kowa da yadda yake jin zafi a ranshi. Sai Zulfa ce da tun shigowar mu ta fara kuka sosai. Na san ganin yaran da ta yi ne na anti ya tayar mata da mikin rashin ɗiyarta da ta yi. Mun ɗan ɗauki lokaci zaune a falon mun yi shiru, ni ce na fara miƙewa tsaye. Sai sauran suka miƙe. Mama ke cewa, "Sannun ku ko da ƙoƙari kun ji. Rahama, Allah bai yi Hanifa rayayya ba ce, don ba don ke ba ma ai da bata ƙara kwana ba ƙila, don zuwanki ne kika shiga ciki aka ɗauko ta." Mama Zulai ta ce da a ce ta zo da wuri ƙila da bata sha ruwa haka nan ba sosai. Na ce wallahi mu ma muna cikin barci ne, a cikin barci ne muka dinga jin ihu. Ji muke nan muka dinga jin ihu. Jin mu kenan muka fito, a lokacin ta daɗe ina gani a ruwa. Sai Zulfa da ke kuka take cewa, ai na ɗauka mai gadi zai iya fitar da ita. Don na ce a faɗa muku Hindatu ta ce wai a'a, a bari mai gadi ya gwada a gani ko zai iya fitar da ita lokacin. Nan uwarta ta faɗa tana cewa da ita ai idan baki daina bin wannan Hindatun ba sai ta kai ki ta baro sosai. Farida ta ce ni haushi ma ta bani da ta kama kira wa yarinya mutuwa tun bata mutu ba. Nan dai Farida ta ba su labarin komai kaf, ai kamar an tunzura Zulfa da uwarta Mama Zulai ne a lokacin. Mu dai muka fice muka bar su nan suna ta mai da magana kuwa bayan yaƙi. Don mai faruwa ya riga da ya faru ko a lokacin. Haka na farko azumin ya zo gidan ba daɗin rai. Rasuwar yarinyar ya hana uban komawa Abuja gurin aikin shi. A lokacin sai da ya kai yakan je ya dawo, amma baya irin daɗe a gida ɗin nan. An sa an kwashe ruwan tank ɗin da Hanifa ta faɗa ciki. An ƙara mai tsayi sama sosai, ko babba sai ya yi da gaske zai iya ganin iyakar shi. Amma akwai kan famfo daga ƙasa inda ruwan ke fita. Mutuwar yarinyar ya ɗan rage yawan fitina a gidan, don yanzu ba wani haɗin kai na gulma da suka saba haɗewa a yi. Don an ƙulla wa anty sharri da mu ma da muke a ƙarƙashinta a gidan. Da alama Zulfa ta ja baya da Hindatu, sun samu matsala a tsakaninsu a gidan. Don yanzu ko azumi ne ba sa yawan zama guri ɗaya da junansu. Kowa harkar gabanta take yi a lokacin. Ranar da mai gidan ya kira su kan abin.
Kayan sallah da za a saya a gidan nan rikici ya kaure a tsakaninsu. Kowacce na faɗin irin abin da za a saya wa yara a lokacin. Zulfa na daga gefe ɗaya tana sauraron su abin da suke faɗi. Har aka kawo kan zancen kayan sallah yaran gidan. Nan Hindatu ta zaƙe ita ce mai bayanin abin da za a ɗinka wa yara na sallah. Idan ka ji yadda take bayani, ka san da gayya take magana, a dole su ne masu 'ya'ya a gidan yanzu. Don haka magana ya zama nasu banda Zulfa da ba ta da ko tsinke a gidan. Sai da ta gama bayanin ta kaf, Anty Sa'ade da mai gidan suna sauraron ta. Can Anty ta nisa tana cewa, ni dai hakan bai mun ba. Ni da yaran za mu shiga boutique mu ɗiba abin da ya dace. Har 'yan matan da ke gurina. But suka ga Zulfa ta miƙe ta fice daga falon inda suke zaune tana share hawayen fuskarta. Tausayinta ya kama Daddy da Anty, shi ne ya miƙe ya bi bayanta yana ba ta haƙuri akan ta yi tawakkali ta bar wa Allah. Anty ma da yamma ta shiga fat ɗin na Zulfa ta same ta a har lokacin a yamutse ta zauna ta ci kuka har ta gaji. Jin shigowar Anty Sa'ade ɗakin ya sa ta ɗago kanta daga inda take zaune a ƙasa. Duk ta koɗe da ita take cewa, wa alaikumussalam. An sha ruwa lafiya, Maman Hanifa? Sai kawai ta fashe da kuka jin an kira ta da Maman Hanifa. Dan anty ce kawai mai kiranta da wannan suna. Dan ita anty dukkansu da sunan ɗiyarsu take kiransu da shi. Saɓanin su da ke kiranta da Sa'ade kai tsaye. Guri anty ta samu ta zauna a kusa da ita ta shiga bata magana tana bata haƙuri, ta ce da anty, "Na gode, Maman Nasir." Yau ne rana na farko da ta kira ta da hakan. Anty ta ce ki dinga kai kukanki gurin Ubangiji. Domin shi da ya baki kuma ya karɓe ta a inda ake son ta ya fi sanin hikimar yin hakan da ya yi. Idan kin dage da addu'a da kai kukanki gare shi, sai ya baki abin da ma baki zata ba daga gare shi. Ki dage da yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sai kiga Allah ya miki sakayya da mafi alherinsa. Amma wannan kukan da kike ba shi ne mafita ba a gare ki. Dan za ki iya jawo kanki wani ciwo kuma again. Ba fa ke kaɗai ba mutuwar yarinyar nan ya shafa ba, kowanmu ya taɓa. Wallahi Rahama, sai da na tashi tsaye sosai akan take cin abu. Yanzu dan ta saka abin a ranta sosai wallahi. Zulfa ta yi murmushi ta ce dole ne, Maman Nasir, dan ba ƙaramin shaƙuwa ne a tsakaninsu ba. Ban ƙara gasgatawa ba sai da na ga yarinyar nan ta yi ƙundin bala kan Hanifa. Ta faɗa ruwan nan don ceto ranta. Amma kuma Allah bai bar mana ita ba wallahi. Har ta ji sauƙi cikin dare sai ga ciwo ya taso kamar convulsion. Tana fusge-fusge shi ne bai sake ta ba har ta tafi da shi. Anty ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya mata rahama ya sa ta huta. Ta miƙe tana cewa ki yi haƙuri ki fitar da damuwa a ranki. Ki bi ta da addu'a shi ne ta fi buƙata yanzu a gare mu. Tana fita Zulfa sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwanta a hankali ta ce rayuwa kenan. Ko ba komai dai yau Sa'ade ta yi min rana. Don duk abin da ta faɗa min yanzu gaskiya ne. Ita Hindatu ma na fahimci kamar daɗi abin ya mata. Babu wani damuwa akan mutuwar yarinyar nan a kanta. Jiya da take magana a falo don kawai ni daban da kowa yanzu a gidan.
Yanzu ai na san zamana da ita a gidan nan. Dama can dai ai ba wani wai son tsakani da Allah muke wa junanmu ba. Dan kawai mu haɗa kai ne mu ci ƙarfin Sa'ade. Yanzu ko tun da babu mutunci ta yi min haka, ai kowa ya kama kanshi kuma. Tun wannan ranar gayyar haɗin kai a tsakaninsu ya watse, ba ruwan wata da wata. A gidan kowa tashi ta fitar da shi kawai. Sai zaman ma ya fi daɗi a hakan don an rage yawan tsegumi da gulma. An yi an ce. Mun shirya kamar yadda Anty ta buƙaci na shirya na raka ta unguwa ni da Farida. Sai yaran da muka fita da su ranar gajiya kawai muka bari a gidan. Wani ƙaton shago ta kai mu, kaya ne na ready made na ƙasar waje, nan muka zaɓa wa yaran kaya masu kyau kala biyar biyar. Sai ni da Farida da ke da kala huɗu huɗu. Na ita ma ta zaɓa masu kyau da tsada nata takalma, handbag da sauran kayayyaki. Haka muka dawo gida a gajiye. Ban zauna ba, tare muka ƙarasa aikin girki da gajiye, sai bayan mun idar da sallah mun sha ruwa aka baje kayan da aka siyo muna kallo. Na kwashe na anty na kai mata ɗakinta, na same ta a kwance tana ta ce ta gaji. Ba ta jin daɗi don azumi ma ba kullum take yi ba. Dan tana jin jikin nata. Na ce bayan na gaida ita, ga kayan ki nan na shigo da su, ta ce Rama, ɗanki fa dan ke fa na sayo su saboda ba zan iya saya miki su ba a gaban Farida. Dan ba zai yiwu na saya muku komai iri ɗaya da ita ba tunda ba wai wani abu take mana ba banda hira da kwanciya.
Na ce a sanyaye, "Na gode anti, Allah ya ƙara rufe asiri." Ta ce, "Amin. Za ki iya ki bar su a nan, sai idan ta tafi ki fitar da abinki." Sallah saura kwana 2 mun samu hutu, ta kwashe mu zuwa gyaran kai da jiki a salon ɗin da take zuwa gyaran jiki. Wanda ko ni ɗaya yanzu tana turawa can. Ba ƙaramin gyara aka yi mana ba, mun dawo muka samu an kawo mana ɗinkunan da ta bayar a yi mana. Nan kan da ta fitar da bambanci a fili, don nawa sun fi na Farida sosai. Take na ga Faridan ta haɗiye rai, na ji anti na faɗin, "Kai tela dai ho, ɗinkin nan kusan wata 3 fa a hannun shi. Sai yanzu ya haɗo da wanda na bashi na sallah ya yi muku." Sai da ta ji haka ta ɗan saki ranta, na ce, "Kai ɗan adam ho, gashi ita ba." Ita ba a more mata sai afkin hira da barci, idan kuma za a sha ruwa ita ce ta farko gurin fitowa a ci abinci. Ba ta jin nauyi da kunya haka. Ranar sallah tun safe muke aikin girki, a lokacin har Farida ta yi wanka ta shirya cikin ɗaya daga cikin atamfar da aka ɗinka mana. Ban samu kaina ba ni da gajiya sai zuwa 11 saura na rana, dan anti ce mai girkin sallah ɗin. Wanka muka yi, bayan mun gama tsaftace falo da ɗakunan gidan muna atamfa muka saka, dogon riga ne wanda aka wa ɗinkin manyan hannuwa mai dagwai riga ne wanda aka yi wa manyan hannuwa. Daga hips ɗan rigar ya kama ni sosai, ƙasan shi ya wani baje sosai, ina tafiya yana bajewa a ƙasa. Kicibis muka yi da Daddy da ke shigowa fat ɗin, wanda ina ganin dawowarsu kenan a gidan tun fitar su zuwa sallah. Yana sanye da manyan kaya a jikin shi farare ƙal da su da hular shi da ya dace da aikin da aka yi wa kayan da ke jikin shi. Kayan sun matuƙar karɓar jikin shi sosai, yadi ne mai matuƙar tsada. Sajen fuskar shi ya kwanta, ga fuskar shi lub-lub, ya ƙara mai kyau da kwarjini sosai. Gefe na ɗan rakuɓe ina cewa, "Sannu da dawowa Daddy, barka da sallah." Ya ce, "An sha ruwa lafiya? Allah ya maimaita mana." Nan na ji Gajiya tana gaida shi kamar yadda na gaida shi. Ya saka hannu a aljihun shi ya ciro bandir ɗin 'yan dubu ɗaya ɗaya ya ƙirga ya fara miƙa wa Gajiye. Tana godiya ya ƙirgo ya miƙo min, na rusuna na karɓa ina godiya. Sai ga Farida ita ma tana gaida shi, ita ma ya bata nata ta karɓa tana kallon hannuwana. Ya shige ɗakin anti, ya jima sai gashi ya fito. Yanayin shi ya sauya ga yadda ya shiga ɗakin, don Gajiye yana mishi a huta lafiya bai amsa mata ba, ya fita da zafin rai. Kusan hakan ne ke faruwa da su yanzu, ba kamar yadda suke ba a baya a tsakaninsu da zai fito da fara'a. Lokacin ina cewa Nasir fararen kayan da ke jikin shi zai ci abinci. Dan na yi mai mutumin shi, wato masa da miya. Ya ji kayan haɗi ya yi laushi sosai. Sai da yaron ya fara cin abincin ina gyara mai zama na ji anti na ƙwala min kira. Da sauri na miƙe zuwa amsa kiran nata. Zaune take ta caɓa kwalliya, na gani na faɗa take cewa da ni, "Don Allah ku fara fita da abinci falo. A falon Daddy yanzu." Na ce baki ɗaya za mu kai, ta ce ku kai duk abin da kuka shirya mai. Bai tsaya ma mun yi magana ba ya fice yana fushi daga maganar gaskiya kawai. Nake cewa anti, don Allah ki bar ɓata wa Daddy rai tunda shi ma baya son a ɓata maki. Ta ce bari da shi kawai Rama, baya son maganar gaskiya ne shi. Nawa Jiniyo da ya farka daga barci wasa yana washe baki yana min dariya. Na ce bari na je na dawo na ɗauke ka kaji. Ta ce zai je gaida Daddy ne shi ma. Na ce cikin washe baki, "Anti, yanzu Daddy ya ba mu barka da sallah a falo ni da su Gajiya da Farida." Ta ce ya riga ni baku kenan, dan yanzu nake da niyyar ba kowarku. Dama na ce to anti bari mu dawo sai ki ba mu naki kenan. Mun kwashi kayan sai falon mai gidan, a can muka sami Hindatu tare da shi, ita ma ta caɓa kwalliya ba laifi. Ta yi kyau sosai. Wasu abokan harkar shi ne 'yan China su biyu tare da wasu masu zubin Inyamurai suka shigo falon cikin raha da dariya. Anti na bayan mu nan suka fara gaisawa da baƙin da alama ta san su. Dama ga yadda take gaisawa da yadda take gaisawa da su ɗin cikin sanayya. Mun ƙara shigowa da wasu kayan abincin, a lokacin duk suna zaune har Zulfa ma da ta shigo gaida baƙin nasu da suka zo musu yawon sallah. Wanda na ji sun kira da Mr. Benjamin daga cikin baƙaƙen fatar ke cewa, "Wow, ku bani wannan beautiful sister ɗin mana naku Hajiya." Sai aka kwashe da dariya banda su Hindata a gurin. Ya ce, "I really mean it, gaskiya idan za ku bani ita ina so dan na huta da gorin ku haka nan na ƙi aure har yanzu."
Raina na haɗe a lokacin don jin haushin kafiri, wai ni yake so haka. Sai anti ce ke cewa ai ba addinin ka ɗaya da ita ba. Kaga babu aure tsakaninka da ita. Ya ce ba matsala. Ai in har tana so na zan bar ta ta yi addinin ta, ni ma na yi nawa, ba shi kenan ba. Haka mu a addinin mu in dai kai mace ne ita namiji za ka iya auren ta. Ya ce kai addinin ku fa akwai hikima a cikinsa sosai. Wato shi namiji a wani addini bai da dama ya auri wata mace na daban daga cikin addinin ku ko? Anti ta ce haka ne Mr. Benjamin. Ya ce gaskiya I love the girl wallahi. Ku yi haƙuri ku bani ita mana please. Daddy ne ya katse su ta hanyar cewa su fara cin abincin da aka jera musu ko don su samu su tattauna abin da ya kawo su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.